Musa Shagon Ebola da shi da Shagon Bagon Manta. Wannan dambe ana yin sa, amma fa damben a bayyane yake. Shagon Bagon Manta yana ragargaje Musa Shagon Ebola da duka, saboda ina ji an yi damben ya kai so 10, ina ji an kashe Musa Shagon Ebola ya kai so 7, shi kuma ya yi kisa ɗaya, an yi duro biyu. To wannan dambe ina ji na kusan dambe 11 ne tsakaninsu. Yauwa, saboda Bagon Manca, Shagon Bagon Manca yana ba shi wahala, saboda Shagon Bagon Manca akwai raga-raga, akwai guje-guje, baya tsayawa. Saboda haka ga dai damban nan. To masu kallon mu, ga dai damban nan kamar inda kuke kallo an dawo. Musa Shagon Ebola da shine mai wando baki gajere yankakke bara hula, shi kuma wato Shagon Bagon Manca shine mai wankakken wando na jeans da hula a kansa ja mai ratsin fari. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Kamar inda nake gaya muku da wannan dambe yana dimbe, yana gashi nan zai iya ramawa fa, zai iya ramawa a wannan lokaci. Gashi nan dai ayya, saboda amma fa wallahi ya fara ragargaza maka kunne, na ga jini a kunnen ko a ashe sorry, ko ya haƙuri an kallo, ba jini ba ne ba, zaransa ne, zaran ruminsa ne ja ya je kan kunnen ya zauna. Wallahi na ɗauka jini ne har in fara cewa na hango in fara gaya muku, to amma ba jini ba ne, ni ma na yi kuskure, ba jini ba ne ba. Ga dai dan nan dai ana da kuwa to, amma fa harin kunnen yake, ka gani, ka gani, ba inda yake nema in ba kunnen ba. A saboda haka gashi nan, amma ba Musa Shagon Ebola ya canja wani yanayi a damban. Ya kashe shi a tsaye, Allah kiyaye. Gashi nan dai na gaya muku dama baya barin yaron ya sha da kyar, amma da ya ma wannan dukan sai da ya miƙe. Wannan kunne na Musa yana shan wahala. To labari kai kaka je shi kaina ba, to a kada can kai nan dai. Wallahi Musa Shagon Ebola dai har sai na dai Shagon Bagon Manta. Ga dai damban nan, to labari ya busa a sha ruwa. Masu kallon wannan dambare sai an tashi. Wallahi dogon Awilo da shi da Bahago, wato Bahagon nan a to gashi nan da wallahi ga dai damban nan, dogon Awilo daga ɓangaren gurma da Bahagon shegiyar mota, gashi nan a Bahagon Argungun. Wallahi ana samun sa sai dai Allah ya kiyaye, baya ɗaukar duka. Kai kake jawo shi kaina fa, Allah ya kiyaye, ya fara layi, wallahi zai yo kaina, Allah ya kiyaye ni mata wata saman barin tashi. Na gaya muku Allah dai kiyaye. To yau wala fari mai da su tsakiya. Wallahi ga man nan an dawo, wallahi ga dai man nan. To ayya, ya inna lillahi, ya hada da ƙarfe, Allah ya kiyaye. Ku duba lafiyarsa, bai ji ciwo ba ko shi ya duka, amma kuma shi aka kafa, Allah ya kiyaye. Ya ƙwace, ya ke da riƙe shi. Wato ba dogon Awilo ya musifa iya damba da Bahago, wallahi ba duk Bahago ba ne yake ba dogon Awilo wahala. La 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 la, ya je neman ciki an tara a fuska, Allah kiyaye. Shikenan, dama na gaya muku ya dogon Awilo ya bige shi. Dogon Awilo. Thomas kallon mu ga wannan dambanan tsakanin autan Bago mai bulala, yaron nan mai musifar wayo, dan gurmaɗa mai yalon wando, shine daga ɓangaren gurmaɗa, shi da ɗan daba. Ɗan daba dai shi ma daga ɓangaren wato ɗan daba daga ɓangaren wato Jamus, yaron ɗan daba kenan gashi nan na autan ɗan Bunza. A'a, shi ma akwai wayo wallahi, ga yana kaucewa duka, amma fa sai dai an haɗu dan wannan damban sun yi shi a nan gidan ya kai so 5 su ma a wannan dambe. Amma dai damban kowa jina-jina ake da kowa ake yi, saboda wayo da wayo ne ya haɗu. Ga dai damban nan, a wayo da wayo, bahago da bahago. Ta ka gani ko? Ayya, Ya bi shi, ya ritsa shi, ya ritsa shi, amma ina. Shikenan, abin da bai saba ba ya ɗauko kafa, maybe in yi wasa wannan kafa da yake ɗagowa ana riƙe ta kuma labari ya canja kenan. Ga dai damban nan. A ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ku ci gaba da biyon mu insha Allah, a koda yaushe za mu riga kamu. Ayya. Ayya. Ule, gai nan. Allah ya kiyaye. Ayya. Wallahi ya riƙe cikin sa. Kai dambe. Gashi nan an da man fa. Gashi nan fa na gaya muku wannan yaron nan gurma ɗan nan. Gashi nan. Ka gani ko baya tsoron duka, shiga yake yi kawai. Autan Bago mai bulala kenan, gashi nan. Ya yi rawa. Olo ya yi rawa amma bai faɗi ba. Allah kiyaye. Allah kiyaye gaba. Ga dai ramban nan. Ayya. Ka gani ko? Wannan dambe ya kafta ake yi. Idan ya kai kafta bai samu ba shi ma heke. To ga nan. To ga dai nan tsakanin Shagon Bagon Manta da Dogon Sharif. Dogon Sharif shine wanda dai Ramadan jiya ya bige. Yau ga nan ya hau kan Bagon Manta da kansa zai rama. Za mu gani.
Ai ya kamata ka ɗauki lissafi tun da ka ɗauko shi bai damba ba, ka sake ɗauko shi bai damba ba. To ka ɗauki farko da shi ba nan ba zai ba. Amma ba ga mai kula na shi da autar ɗan kunsa, ai autar ɗan kunsa ya ɗaura hannu. Ya kwance kuma suka ɗaurewa. Sai ka faɗa mana dalilin da ya sa bare da nan ba.
To kai da na tambaye ka.
Kuma a ai na bari ana mai magana, ita kuma ai magana ke ko wancan nan ba. Ya nan ne magana. Na ce ba ni speaker ta can wani wuri. Da aka da autar ɗan kunsa ba ga mai bulala.
La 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 la. Wolo ya tika ma hannu amma ga nan na ga ya kunkume shi. Kai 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 ta.
Kai auta. Yana uban nan kai. Ba yaro ba ba auta, wai da yaran nan da suka fara lalata kare. Da fara yaran suka fara lalata sun daina ne. Lura uba. Kar ka daina lalata yara sun daina ne. Eh? Yaran suke lalata shi wasiri. Yaran suke lalata da tsara sun daina.
Lallai yana ganin sun daina don ba abu mai bulala ne ya shi.
Eh?
Allah ya.
Ba kowa a kai mana.
To a daure mana.
A eh?
A daure tunda zai wa an
Shi ba wuta ya ce ba magana yaro ba babba. Eh? Ba yaro ba babba akwai. Ba ta kwato mun cikin wallahi. Da ka bari yanzu da yara sun lalata. Eh? Kaga sabon ko suka ne dan guda uba ya shiga gida. Na lura ya a ko ka mana. Ai zuwa ya kawo ba daga hannu ba ba. Eh? Zuwa ya kawo mana.
Ha. Ayya, Dogon Sharif. Ayya, ayya, ayya. Gashi nan. A nan nan.
Kenan. Ga dai damban nan. Ku ba ku da gurin zuwa sai guri na. Eh, ni ba na so ku ringa towa guri na. Eh, sai ku ringa tashi na. Eh. To masu kallon mu, ga dai damban nan za a taka tsakanin Autan Ɗan Manza da Dogon Sisko. Wannan damba dai sai an tashi. Ka gani ko? Dogon Sisko baya jira. Ta. Autan Ɗan Manza akwai wayo. A dai damban nan. Ah, ya fara daga kafa fa. Wallahi ya fara daga wanko ta. Ya fara wanko kafa, Allah ya kiyaye. Gashi nan. Dogon Sisko shine mai dada daga ɓangaren kudu. Autan Ɗan Bunza shine mai wandon jeans iya gwiwa daga ɓangaren Jamus. So, gashi nan dai Musbahu Kano YouTube ke kamu gonan dambe a garin jihar Kano. A'a, to ga dai lamban nan. La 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 ta.
Kana aiki yake wahala na tsara, kuma lissafi ne, kuma lissafi ne na tsara. Kai da tsara ne wuyan bakunci. La ilaha illallah, ka tabbata an taka tsakanin Dogon Sisko da Autan Ɗan Bunza. Ranar Asabar idan Allah ya akwai neman na uku tsakanin Dogon Sisko da Ramadan Garba Ramadan, wanda ya na uku na da kuɗi naira 150,000 a gaban na kuma sarki Kano.
Shikenan.
Wallahi wanda ya na huɗu yana da kuɗi naira 100,000.
Ga wanda ake cewa.
Ranar Lahadi sake akwai baya da matsala matsala ta ce yaki na ta ce na bakar ba koyi ka karɓa ta kuɗa wai kula shi kula shi haka na shi Musa to Musa da Musa da Musa da Musa da.
Kuna da tsoro kuma kamar 'yan mata.
A ai ka san kana ta iya wallahi ka zama da tsakanin autar ɗan Bunza na ba wasiri. Ranar Asabar idan Allah ya kai akwai Dogon Sisko ne wanda uku da Ramadan Garba Ramadan. Kuma idan aka yi keja ba a yi damba ba, naira 50,000 50 zan ba su, sauran su lalata gwamnati, sai ma za a baka 50,000 ni ya sa ɗari a can wuna. Wai a zuwa mana keja keja ko a ce wani kama dariya, babu wannan. Sai mun ga su akwai turawan dambe suna nan daga cikin yan kallo, daga cikin yan dambe, ai keja masu sani.
Yanzu dai kana da ya ke da 50,000.
Ai kana naira 50,000 a gari a jaura ba sa ba su kara gaba kan ba za a yi mana.
Allah ya kawo.
Yawa. Sannan waziri, ka san idan aka samu sarkin dambe ya ce ka ci arziki ka ba ruwa da komai, ka kamata lokaci ni Allah bara ne su da za su yi hawan final. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Ga dai lamban nan fa. Dogon Sisko ya fara ɗago kafa fa. Ya riƙe shi.
Olo ya riƙe shi. Ga nan ya dankas.
Shaida ko wannan ma za ka shaida.
Amma an yi riƙe saki yake.
Wannan ma za ka shaida. Alƙalin Bello
La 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 la. Ayya.
da ya ci baka shaidawa. To yanzu za ka shaida ka kama kafan labaran kai ne. Kama kafan labaran. Kama kafan labaran kai ne. Kama kafan labaran. Ga tabbata an taka tsakanin ba su komai ba. Kowa kai ka fishe shi wannan kala. Ni ba da ƙyar sha. Kuma kai da sara, kai da sara, kai da sara, kai da sara, ture, kai da sara, tsalle, jumping, jumping da sara, jumping, jumping da sara.
Wallahi kaina suke yi wa, ni na rasa wannan. Ko da shi su dinga yo kaina, yanzu ma saura kaɗan kai.
Waziri, idan za a yi ajo, saboda an sa wa autar ɗan bunzalan ajo wancan Lahadin. Sarki, wanda ya sarki, shi ma za a mai ajo, amma a nan za mu ce sai an ba waziri kaza.
Yawwa, to shi ke nan.
Yawwa. Na biyu ma, idan ka zo ba da kuɗi sai an ba wa waziri kaza.
Yawwa, to magana ta.
Saboda waziri wahala yake yi.
Yawwa, sarki.
Yawwa, in ka ci kai ruwa daga cikin namu cire.
Yawwa, sarki.
Eh, yawwa, yana nufin ka.
Yawwa.
Haka ne.
Yawwa.
Eh, haka ne, yawwa, kama gida.
Yawwa.
Yawwa. Sai an rata kaso na.
Yawwa, sarki.
Eh?
Yawwa.
Yawwa, sai an rata kaso. Yawwa, na waziri.
Yawwa.
Wanda yana wahala, kullum girki yake, numfashi yake yi. Da kuma kwana da zaka tafi gida ba kawai.
To ga nan dai abin yana nema ya zama turere ne a to. To shikenan ya rabu.